Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyon zan nuna maka yacce za ka fara saka hannun jari a kamfanonuwa kamar MTN misali, zuwa kamfanin misali Dangote Sugar, irin bankuna haka nan ga FCMB, duka waɗannan bankuna. Ka tabbata da ka yi liking ɗin wannan bidiyon. Idan ka ga wani waje wanda zan nuna a cikin bidiyon nan kana da tambaya, kai min a comment section. Idan ba ka da tambaya, kai min comment da done ko yes. In ba ka da tambaya, kai min comment da done ko yes. Ka tabbatar da kai wa mutum biyar haka zuwa 10 a sharing domin su ma su gani su amfana. Wannan bidiyon zai yi tsayi domin zan nuna maka yacce za ka yi rijista ne da kuma yacce za ka fara saka hannun jari a cikin kamfanin, da yacce za ka saka kuɗinka har ma da yacce za ka siyar da kuɗinka. In Allah ya yarda bidiyon nan zai yi tsayi sosai. Ka yi liking ɗin bidiyon, ka yi sharing, ka yi wa mutane sharing ɗin wannan bidiyon. Ka yi sharing, kana tambaya kai mun a comment section. In Allah ya yarda ni kuma a bidiyon nan zan nuna maka gaba ɗaya step by step. Sabida haka mu je zuwa.
To bayan ka shiga cikin application ɗin, kai tsaye zai kawo ka nan gurin a inda aka ce za ka saka a Gmail address ɗinka, email kenan za ka saka shi. Idan ka saka shi, za ka danna continue. Ni ba zan saka ba domin ba na son mutane su ga Gmail ɗina. In dai suka gani sun riƙa ƙoƙarin yin login a wayarsu ko su je, za ga wasu ƙoƙarin abin da suke so su gani daban, wasu kuma tunaninsu yana tafiya wani waje. Sabida haka idan ka saka Gmail address ɗinka nan, sai ka danna continue. Sabida haka mu je zuwa. To bayan ka saka Gmail address ɗinka, zai kawo ka wannan pejin. Wannan pejin anan ne za ka saka lambar wayar da kake so ka yi amfani da ita. Anan kuma za ka ƙirƙiri password, sai kuma nan gurin za ka saka nationality, sai kuma wannan shine referral code. Ba sai ka taɓa shi ba, ruwanka da wajen referral code. Abin da za mu yi shine anan za mu zaɓo Nigeria, Nigeria wa Nigeria. Ba sai mu rubuta anan ba, Nigeria. Sai mu zaɓo Nigeria. Mun zaɓo Nigeria, a nan gurin zan rubuta number wayata, a nan kuma zan ƙirƙiri password. Wasu in sun zo wajen rubuta password za ka ga suna yin matsala. Misali idan sunanka misali Nura, misali ni a ce ni ina son zan bar wannan password ɗin. Misali Nura, misali 3434, misali kenan 3434, sai in saka hash hash guda biyu. Ka gani duka ya rubuta kore. To wasu sai su ce sun zo wajen ƙirƙirar password ya ƙi, ko kuma su ce application ɗin baya aiki. To matsalar da daga kai ne. In ka kula, N ɗin farko babban lamba ce. In ka kula kuma ragowar gashi babbar alphabet ce. In ka kula za ka gani babbar alphabet, ragowar sai na sa ƙananu, kuma sai na saka lambobi guda huɗu, sai na saka alamomi guda biyu. To haka za ka bi wajen wannan hanyar za ka bi wajen ƙirƙirar password. Wannan ba password ɗina bane, ba zan goge shi, na yi shi ne a matsayin example. To idan na saka lambar waya, in na saka lambar waya ta wajen saka lambar waya, lambar waya ka 0h1 ce, to zeron farko kar ka sa shi, kawai za ka ci gaba da saka lambar ka ne. Idan ka saka, ka sa password ɗinka, kawai sai ka zo nan gurin za ka ga yayi kore, sai kai continue. Sakamakon abin da za ka ga ina tsallake wani wajen saboda wasu misali in suka samu yar wannan sun uzura maka kenan maganar gaskiya. A nan gurin zan saka lambar wayata, sai in zo nan in yi continue. Mu je zuwa. To bayan na saka password ɗin da ya mani, na sa lambar wayata, gashi yayi kore, sai in danna continue. To gashi na danna continue. A nan gurin, a nan ne zan saka OTP. OTP shine code wanda za su turo, verification kenan. Za a turo min code ta cikin Gmail ɗina wanda zan je zan yi kwafo shi, zan saka shi a nan. To wannan shine OTP ɗin. Zan yi copy ɗinsa kamar haka, sai in koma, na koma sai in yi pasting ɗinsa, sai ka danne gashi nan, sai ka yi paste, sai ka danna verify. Gashi nan ka kula za ka ga gashi nan wajen creating account an yi creating, sai kuma nan gurin inda aka ce menene income and trading experience, sai kuma identification. To saboda haka za mu ci gaba da wannan verification ɗin. Suna so san waye, zan ce ni self employer ne, ma'ana zaman kaina nake yi. A nan gurin zan sa menene kawai sai ce employees ko employee name, kawai business. Ka sa business. Ko shi kawai za a saka ni ne na wajen manager take. Manager, ni ne manager. Sai investor ne ni kawai. Sai kamfani. Kamfanin na iri ne. Manufacturing muke yi. Kamar haka kai ma za ka rubuta. Sai aka ce company, employer or street address number. Misali kawai number 1, za ka ƙirƙiri inda za wai inda kamfanin ka yake. Duk zancen banza ne kawai dai. Number 1, wace unguwa za mu saka?
Misali Sani Mai Nage, kawai ka saka sunan unguwarka, ka saka sunan unguwarka, ka sa sunan unguwarka Sani. Sani Mai Nage. Sai suka ce street menene name, sunan street ɗin da kake kawai. Sai ka saka sunan misali titin da kake, titi misali wani babban titi ko wani abu dai na yankin inda kake. Kawai Sabon Titi kawai. Sai suka ce city, haka sai ka sa Kano. In a Kano kake kenan, ni da ni a Kano nake. Sai aka ce city zai zama local government kenan. City shine local government. City shine local government ɗin da nake. Nan kuma ƙasa yana nufin inda zan saka wannan kenan. Ina Gwale city, local government, menene political state ko menene province name. Sai kuma postal code. In a Kano kake za ka yi amfani da 700 700101. Gashi nan Najeriya, sai in danna continue. Yauwa, step na gaba shine wanda zai kawo ka personal information. Gashi nan, nan gurin za ka zaɓi kai male ne, namiji ne kai, sai kuma marital status za ka zaɓi kai single ne. Idan misali kai single ne baka da aure, idan misali kai bazawari ne gashi nan, idan kai kana da aure gashi nan married. Sai kuma nan gurin shine inda za ka saka a date of birth ɗinka. In ka danna 2000 ɗin nan duka duk shekarar da aka haife ka ga ta nan tun daga 90 kaza kaza kaza, sai ka ci gaba. Sai kuma nan gurin political figure, shin kai ɗan siyasa ne ko ka taɓa yin siyasa ko kaza ko kaza. In ka sa sai ka sa yes, in baka wannan ba kawai sai ka danna continue. Nan kuma ga wani wannan ɗin aka ce enter address isn't show in your menene kaza kaza. Nan zan saka wannan city zai zama Gwale Street, misali Sabon Titi. Ta iya yiwuwa misali kai ba a nan kake ba, sai post code wanda in a Kano kake 700. In baka san postal code ɗinka ba, ka je Google ka tambaya, da ka ce postal code of sai ka faɗi sunan city, Allah yadda za su wannan. To bayan duka kai verification ɗin, akwai abin da ya sa na tsallake na kama wannan gujen. Akwai wasu bayanai da bana so in nuna wa mutane, shi yasa akwai inda ake ɗaukan hoton a personal identity da sauran abubuwa, shi yasa na wuce irin inda zan saka NIN number ta da waye, shi yasa da na wuce. Ka gani za ga nan profile details za gani complete. A nan gurin employment details complete, investment details complete, next of kin. Next of kin yana nufin wanda zai gaje ka, shi ma gashi da an sa bayanansa da lambar wayarsa da Gmail address ɗinsa duka bla bla bla. Sai kuma selfie photograph, za ka ɗau hoton selfie ɗinka. Sai kuma personal identification duka shine wannan wanda za ka saka NIN ɗinka da waye da hoton national ID card ɗinka. Sai proof of address, za ka ɗau hoton kamar wani, idan misali kana da wani bill ko wani utility bill ko wannan, sai ka ɗau hotonsa ka saka. Ya zamana dai duk address ɗin ɗaya ne, kai ya zamana a can gurin ka sa Tukuntawa, a can wajen ka sa Mandawari ko a can in dai ka sassanja zai ƙi yin complete, zai kuma yana ɗaukar lokaci, yana yin wajen sati guda. Saboda haka bari mu kai mu inda za mu saka kuɗi. Idan misali ka buɗe shi, misali ka buɗe shi, ka buɗe app ɗin ya zo ma kamar haka, to akwai inda ake zuwa za ka saka kuɗi. Inda za ka saka kuɗi, za ka taɓa nan saman nan, gashi nan inda aka ce NGN, sai ka taɓa a Nigerian Naira kenan. Yauwa, zai kawo maka kamar haka. In ya kawo maka haka, in ka kula wajen asset zero, duka zero zero, to sai in danna fund my portfolio. Zan saka kuɗi kenan a cikin banki na. Ka gani payment option ɗin ga wani nan, ga wani, ga wani. To amma ni na zaɓi bank transfer, zan yi transfer kenan, sai in danna proceed. Ka gani nan ɗin nan sai in danna shi. To abin da suka ce ka kula, zan saka gashi nan account name, ga menene bank account number, ga kuma bank name. Ka gani ga kuma abin da za a caza, za su caje ni ₦100 in na saka musu, akwai caji na ₦100. Kaga account ɗin sunansa menene? TVR nawa kenan, kar ka tsammanin kai ma ka kula da naka. Gashi nan TRV kenan, TRV/NGN/Nura Abubakar shine account name, shine account name TV TRV/NG NGN/ Nura Abubakar. Sai kuma nan gurin inda aka ce account number, wanda shine account number da zan saka, nan kuma account wannan. Saboda haka zan fara yin copy ɗin wannan account name kenan, zan fara yin copy ɗin account name.
To bayan ka yi transfer kuɗin, za ka ga a har yanzu dai zero balance ɗinka, har yanzu zero.
To amma me za ka yi? Ya za ka gane cewa kuɗin sun taho lallai? Maimakon ka tsaya wannan, sai ka danna wajen alamar notification ɗin nan, sai ka shiga alamar notification. Gashi nan portfolio activity. Gashi nan December 1, yau kenan. Gashi nan na yi transfer a 14,900 zuwa account ɗina. Zan iya yin trading ne, zan iya siyan hannun jari lokacin da kuɗin suka settle a cikin account ɗina. Kuɗin na turo su, amma har yanzu ba su gama faɗuwa cikin account ɗin ba. Suna faɗuwa zan gan su a cikin nan ɗin nan, cikin balance ɗin nan zan gan su a cikin balance, ko in na shiga nan zan gan su a nan gurin Nigerian portfolio kenan. Ina shiga nan zan gan su. Amma kuɗin ba su gama zama ready ba. Suna zama ready zan gan su a ciki, amma transfer su ta yi. Ga su nan in ka kula wannan lokacin. Ka kula da lokaci, gashi nan daidai lokacin da na turo su. Saboda haka mu je zuwa.